Ta yi mafarki ta ganta ita da mai gidanta, wato mijinta kenan, sun rasu ga baki ɗaya, an binne su a cikin kabari guda ɗaya. Menene manufar wannan fassa? Menene manufar wannan mafarkin nata? Idan har ya zama mace ta yi mafarki ga ta a cikin kabari, kuma cikin yardar Allah ma har da mijinta, wannan kabari ɗin ba komai ba ne illa wannan gidan mijin ake nuna mata. Yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa lil mar'ati sitirani, Annabi ya ce mace tana da kariya, sutura guda biyu. A Hausa za mu ce kariya ko? To mace tana da kariya guda biyu, Annabi ya ce. Annabi ya ce azzauju wal qabru. Manzon Allah ya ce mijinta da kuma kabarinta. In har mace ta samu miji, ai ta samu babban rufin asirin da insha Allahu zai hana ta yawo akan titi, kuma ta samu babban rufin asirin da zai kiyaye mata mutuncinta da darajarta. Saboda kun san ita mace ba ta dace da abatta ta dinga yawo a duk inda ta ga dama akan duk titin da take so ba. Ita mace ba a yi ta don haka ba. Ita mace an yi ta a matsayin al'aura ce, ana buƙatar a dinga ɓoye ta a cikin gida ne. Zamani ne ya lalace, ya zama mata da lullubi ba lullubi za ka dinga ganin su a koyaushe, a kowane lokaci suna fitowa su tafi inda suke so. Wanda in an tuna baya shekaru da dama, waɗanda suke da shekaru da ɗaɗɗu sun san cewa akwai lokacin da iyaye da kakanni idan za su fita anguwa ba sa fita unguwa har sai idan da daddare ne ko kuma da asuba. Wannan lokuta biyu su ne lokacin fita anguwa. A lokacin babu matar malam, babu matar wanda ba malam ba. Da matar malam da matar wani malam, kowannensu suna fita ne a daidai wannan lokutan, kuma za su dawo kafin gari ya waye, jama'a su dinga kasa ido suna kallon su. Wannan sun ɗau tsarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sahabban manzon Allah ba su barin matansu su ta fita jama'a suna kallon su. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce mana mace tana da sutura guda biyu. Na farko mijinta. Don haka miji a wurin mata, a wurin mace babbar kariya ce da nasara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kariya ta biyu kuma ga mace, Annabi ya ce alƙaburu, shine kabari. Wannan kuma ba mace kadai ba, har ɗan adam za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala namijin ma cewa yake yi summa amatahu fa aqbara. Sannan in ya mutu za a masa kabari. Me ma'anar kabari? Gurin da za a sa shi a kulle shi, ba wanda zai ci warin da yake yi. Wannan banda ɗan adam, da halittar duniya ba abin da Allah ya ce summa amatahu fa aqbara, zai mutu kuma a markabari a rufe shi, babu wani sai ɗan adam. To don haka in mace ta ganta ga ta ga mijinta a cikin wani kabari sun mutu, ana nuna mata cewa farin ciki ya kama ta da albishir cewa wannan mijin ba za su taɓa rabuwa da shi da ita ba har sai dai mutuwa. Mutuwa ce kawai za ta raba su, amma wannan gidan, wannan mijin ba zai sake ta ba, ballantana ta rabu da gidan. Don haka wannan ɗaki da ta ganta, wannan kabari da ta gansu a ciki, ishara ce ta cewa ta samu nutsuwa, in Allah ya yarda ba za ta bar wannan gidan ba. Sai dai kuma dan an ce ba za ta bar wannan gidan ba, kuma kar ta samu kafar yin wulakanci da abin da ta ga dama, saboda an ce ta yi mafarkin Allah ya nuna cewa za ta tabbata a gidan, ba za ta wannan ba.
Ta ce to shikenan, yanzu ai duk abin da na yi ma sai dai a ganna a bani. A ta ba Allah saboda yadda ya kamata, abin da ake da buƙata kenan. Wallahu a'lam. A magana mai.